Maulaya Zakzaki, kofin Imam Hussein, lalle su ta yi kama da ardu Karbala. Maulaya Zakzaki, kofin Imam Hussein, lalle su ta yi kama da ardu Karbala.
Abin da nake cewa,
Eh, ɗan sauri, ɗan sauri.
In aka tsaya a cikin nan zai tara yawa.
A nan zai fito ya bayani.
Yawwa.
Ce mu Dangote ya kawo abin gold ga ko.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين.
Yawa yaya.
وعلى صحابة الحسين.
Okay, to shi kenan. A wani zaman za a gwada. Ina zuwa, ina zuwa.
Mai ashara da 40 har abadan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To yau 20 ga watan Safar, hijira 1448, kuma ta yi daidai da ranar 40. 40 ɗin shahadan Imam Hussein wanda aka kashe a ranar 10 ga watan Almuharram. Yau kwana 40 cur. Wannan haɗuwan ranar 40 da ko in ce ziyarar 40 wani abu ne zaunanne a wannan addini tun lokacin da wannan waƙiya ta auku shekara ta 61 bayan hijiran Annabi. Wato in ka ɗebe 61 a cikin wannan adadi, za ka ɗauki wa'annan shekaru wajen sama da 1400 kenan da 30 da wani abu ba ake wannan taro. Tun lokacin da wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Jabir bin Abdullah Ansari, ya taka zuwa kabarin Imam Hussein, zuwansa sai ya dace da ranar 40. Ya je ziyararsa ne, sai ziyarar kuma ya dace da ranar 40.
Aka ce ya tsaya a bakin Furat, ya wanka, ya sa tufafi masu tsafta, ya taka kafa ba takalmi, takawa ɗai ɗai ɗai, yana azkar har ya je ga kabarin Imam. Ya ce a ɗora masa hannu, ya ɗora hannuwansa a kan kabarin, sai da ya sume, ya kiran ya Hussein har sau uku. Sannan ya su kalamai, yana cewa ainihin yana kiran masoyi alhali ba zai ji amsan masoyin ba, wato yana itikadin cewa masoyinsa na jinsa yana kuma amsa masa, amma shi ba zai ji amsan ba. Sannan ya yi su kalamai daban-daban, ciki akwai inda yake cewa na ji masoyina manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi yana cewa wanda ya so mutane za a tashe shi tare da su. Man ahabba qauman hushira ma'ahum. Man ahabba qauman hushira ma'ahum, wa man ahabba amala qaumin ushrika fi amalihim. Yace wanda ya so mutane za a tashe shi tare da wayannan mutanen da yake so, wanda kuma ya so aikin mutane za a gwama aikinsa da ayyukan wayannan mutane. Yace ku shaida, yana gaya ma wanda suke tare, mu muna son Husaini, muna son iyalan Husaini, muna son sabon Husaini, muna son ayyukan da suka yi. Saboda haka muna roƙon Allah ya tashe mu tare da su, ya gwama ayyukanmu tare da ayyukansu. Wannan zance na Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu ma shi da babansa ya nuna mana cewa kenan wannan haɗuwa irin namu wanda yake a daidai wannan lokaci yana daga cikin wannan son Imam Husaini da iyalansa da sahabbansa da kuma son aikinsu, wanda a yanzu nan zancen da muke yi miliyoyin mutane ne suka rubada zuwa birnin Karbala domin wannan ziyara, wanda a wancan lokacin ana yin sa tun a lokacin falalin daji ne, hamada ne, har aka yi ƙaramin ƙubba, aka yi ɗan gini a kabarin Imam Hussein, ya zama mutane na suna rubada suna ziyara, sawa'un lokacin Ashura ne ko lokacin 40 ne ko ma kowane irin lokaci. Don ya zo musamman ranar 40 ma yana daga cikin alamomin mumini, wanda ya zo a hadisin Imam Al'askari alaihi salam yake cewa alaman mu'mini biyar ne, ciki sai ya haɗa hadda ziyaran 40. Ziyaran 40 ana yi a nesa da kusa. A kusa mutum ya je can Karbala ya ziyara ɗin, wanda yanzu zancen da muke miliyoyin mutane suke can, miliyoyi bila adadin, an sai dai a istimi kawai. Ana cewa sama da mutum miliyan 20 yanzu suke Karbala a halin zancen nan da muke, suna wannan ziyara. Sannan kuma a wurare daban-daban duk ana tafiya ana daga wani lokaci, wani wuri zuwa wani mahalli domin yin wannan ziyara na 40. Ya zama yanzu zaunannen abu, ko ina ana yi. Yanzu zancen nan da muke yi ana yin sa a fitattun birane na yammacin duniya, ciki kuma har da birnin London da birnin New York, duk ana wannan. Mutum ya duba, yana duba social media, zai ga gungun mutane masu ziyarar 40. Mutum zai ɗauka ba a wata ƙasa ce ta musulmi ko ma a Karbala ne. Don ko jiya na kalli wannan, na ga wanda ake yi a Amerika. Da farko ganin mutanen hulul ban ɗauka Amerika ba ne, sai da na karanta cewa wannan Amerika ne. To wani abu ya zama zaunan ne a duk duniya ana yi wannan, kuma da cikin raya al'amarinsu, kamar yadda Imam Jafar Sadiq yake cewa rahimallahu man ahabba amra man rahimallahu man ahya amrana. Allah ya ji kan wanda ya raya al'amuran mu. Yana da cikin wannan ya cikin rayawansu, rayawan al'amuransu. Sai da Zainabul Kubra a cikin a fadan Yazidu ta ce masa ka yi duk abin kulle-kullen da za ka yi, ka yi duk abin da za ka aikata, fa innaka lam tahalluwa lam tamhuwa dhikrana, lam tamhuwa dhikrana. Duk abin da za ka yi, ka yi, Kai kulle-kullen ka, kai makircin ka, duk ba za ka taɓa shafe ambaton mu ba, ba za ka taɓa sa a manta da mu ba. An dunga ambaton mu kenan. Wannan ambato gashi nan yau kullun tuna su muke yi, muna kuka, muna jaje, muna nuna muna tare da su, muna tare da ayyukansu, muna ƙaunar su, muna ƙaunar ayyukansu. Su ko wanda suka yi aika-aika inda suka aikata, to su kuma kullum muna tsine musu. In ka ji mutum an tsine ma tsinanne ya ji haushi, to shi ma tsinanne ne. Allah ya tsine wa Yazidu, ya tsine ma masoya Yazidu, ya tsine ma masu jin tausayin Yazidu, ya tattara su, ya tattara su, ya gaba ɗayansu ka ci kaɗinsu, ya kaɗa su a wuta, ya dawwamar da su kuma a ciki. In mutum ya ji haushi, Allah ya tsine masa. Duk ba wanda zai ji haushin wannan, ba wanda zai ji haushin wannan sai tsinanne. Idan ka ji ka ji haushi, in ka ji ka ji haushin an tsine mu tsinanne, to ɗayan biyu ka bincika, ko dai kai ba ɗan halas ba ne, ko kuma ba ka addini na gaskiya. Ɗayan biyu ne. Domin Allah ta'ala ya sa wa'annan su zama mi'iyar, ma'auni, ma'auni na gane ina gaskiya take. Kuma abin da Imam Hussein ya fito ya nunawa kenan, ya fito ne don raya addinin kakansa. Da al'amarin ya koma ana neman kansa ne ko kuma ya miƙa wuya ga azzalumai, ya ce to an bani zaɓi tsakanin in miƙa wuya ga wannan da'i bina da'i ko kuma mutuwa da karama. Ya ce fa inni la aral mauta illa sa'ada wala aral hayata ma'a zalimina illa barama. Ba ni ganin mutuwa a yau sai dai sa'ada ne, wato ainihin nasara ne, kuma ba ni ganin rayuwa ta azzalumai illa halaka ne. Saboda haka ya zama in dai zaɓi ne za a bashi tsakanin wannan, ya ce to sai dai ya miƙa wuyan a filla wuyan nasa. Ya ce ya faɗi wata kalma wanda tana nan muna nanata ta, yanzu ma za mu mai nanata ta: haihata min nazilla, haihata min nazilla, haihata min nazilla, ilal abad, ilal abad. Ba za mu taɓa ɗaukan ƙasƙanci ba. Allah ta'ala ya mana daraja, ya ɗaukaka mu, ba kuma za mu taɓa walaƙantuwa ƙarƙashin walaƙantattu ba. Wannan makaranta ta Imam Hussein ta koyar da mu abubuwa da yawa wanda masu ido suna iya gani. Shekara 47 da suka wuce, wannan makaranta ta yi juyin juya hali. Aka sami Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wadda take bin tafarkin Imam Hussein. Kuma tun wannan lokacin kafircin duniya ya sa wannan jamhuriya a gaba, ya ƙaƙaba mata takunkumi, ya hana, ya riƙe mata dukiyoyinta da ta suke hannunsu, duk aka tattara, wanda ke Amerika ne da wanda ke Turai ne, har da wanda ke ƙasashen da suke mara musu baya, har da ƙasashen Larabawa, har da makwabtansu irin Ƙasar da Imara, duk aka ce a riƙe dukiyan Iran kar a basu. Aka riƙe dukiyansu na shekara 47, aka kuma hana sayan mansu. Aka za suna da jiragen saman, ba manta ba, shekaru kaman 45 da suka wuce da kuma da shida da suka wuce, a shekarar miladiya 1981 da 82 da 83, duk jiragen saman Iran ke ɗiban hamada ta Najeriya. In suka yi suka zo su gaba ɗaya suke kwashe mahajjatan cikin gajeren lokaci. A lokacin ana tashi a filayen jirgin saman Kano ne da Lagos kawai, amma cikin gajeren lokaci, cikin kwana 3, duk yawan alhazan nan sun kwashe, kuma cikin ana gama hajji nan da nan sun dawo da su. Sun kware wajen sha'anin jirgin sama, har ma ana cewa su gwanaye ne a jirgin sama, har yadda suke sauka da tashi irin na 'yan Iran ya bambanta da yadda sauran matuƙa jirgin duniya ke yi. Don za ka ga su ɗan zare kaɗan sun ɗaga, ɗan zare kaɗan sun sauka, sun gwanance akan wannan. Suna da kuma jirage Rijik zuwan mu haji shekara ta 4404, wanda ya daidai da 1984. Duk lokacin da ka jirgi ya daga, sai ka ga an sa Iran Air, ana ɗagawa Iran Air. Suka ƙaƙaba ma wannan kamfanin jirgi takunkumi, suka hana Najeriya yarda da su riƙa ɗiban alhazansu. Tun daga nan ɗiban alhazan Najeriya ya zama jidali. Kaga an bar alhazai a nan a filayen jirgin sama jangwam, a can kuma ƙasa mai tsarki jangwam. Ka gansu suna bara, ana ji mutum a ce an ba wani kwangila yana ba ma da jirgi, amma wani kwangila bai da ko jirgi, sai amma a bashi kwangilan ɗiban jigilar alhazai, sai ya je ya ɗauko jirgi ƙwara ɗaya mai kaman kendir, yana ɗaukar mutum 90, ya je ya dawo, ya je ya dawo, shi zai kwashe alhazan jihan gaba ɗaya har a gama. Su yi kwana da kwanaki ba su ta gama ba. Alhali su jiragen saman Iran in suna ɗaukan, suna zuwa da jirgi ne mai ɗaukan sama da mutum 500 a lokaci guda. Su kwashe nan da sun gama kwashe alhazan. To haka nan aka sa ma Najeriya tsama, wasu ta daina ba Iran jigilan alhazai. Shikenan jigilan alhazai ya zama tashin hankali a ƙasar. To sannan kuma aka sa ma wannan kamfani tsama, jiragen ƙasashe da dama na Turai da sauran suka hana ma jirgin sauka. Har ta kai ma jiragen dai ƙarshe suka ce to shikenan, tunda an samu tsama a maida shi, a maida shi kamfanonin masu zaman kansu, aka sayar ma 'yan kasuwa jiragen, ya zama yanzu sun zama jiragen 'yan kasuwa. An daina na Iran, akwai Iran Air amma bai cika safara zuwa ƙasashe ba saboda sa masa takunkumi. Suka hana siyan man Iran. Iran na ƙere-ƙere, suka hana. Nan ma sun yi shiri da Najeriya akan cewa za su samar da wutar lantarki a duk gida, kowane gida a Najeriya zai samu wutar lantarki. Aka shirya da Iran za ta yi wannan. Ta ce su suka ce gaba ɗayan Najeriya suna bukatan abu kaza. Ma na san mun ambassador ya taba gama gaba ɗayan Najeriya suna bukatan abu kaza kaza kaza. Ni ban shi ya faɗi adadin abin ya ce ƙarfin wutar lantarki ya kaɗan ne su a wurin su, za su ba duk kowane gida a ƙasar nan zai samu wutar lantarki kuma zai same shi da arha. Suka ce kuma za su ba su transformomi wajen guda ko 35,000 ne kyauta. To sai Najeriya ta ce to a kawo wayannan transformomin kyauta ɗin. Aka kawo, aka ba su transformer sama da 35,000, duk suka sayar a ƙasashen waje, suka zuba kuɗin aljihu, ko ɗaya ba su samu ba. Sannan kuma sai suka soke kwangilan, don Amerika ta ce musu kar su yadda a ba mu wutar lantarki ɗin. Sun yi wani shiri ma a nan za su zo, duk ina kallon yadda ake gini a Iran. Gini nan da nan su zaka ga sun tsaiko, zaka ga tsaiko za a yi na ƙarfe, in an gama sai a dinga jera bulo. In ka wuce zaka ga an yi tsaikon gini, zaka ga gane ko hawa nawa ne, zaka iya ganin ƙidayawa ka ga hawa ɗaya, biyu, uku, zaka iya gina gini yana da hawa 40. Wallahi cikin mako guda zaka zo ka ga an kammala ginin. Suka yi shiri da Najeriya za su gina gidaje a nan Abuja, gidaje sama da 300,000. Har shi ambassador Najeriya a can ƙasan ya ji gidana ina kum, ya kai min ziyara. Kila a shekaru ma za ku ga hotunan sai ya nuna min ma takardar yarjejeniya, yana ta murna za a yi wannan aiki. Amerika ta ce a soke. A lokacin ina murna cewa za mu koyi gini irin nasu, don gini da ƙasa suke yi, mu da muke faman gini da siminti da yashi, su da ƙasa suke yi. Ƙasa wannan shi ne za a yi tobalin ƙasa, ba tobalin zai to bulo ɗan ƙanana shakka, in ka ɗauka za ka ji kamar ka ɗauki fallon takarda. Zuba su za a yi a tirela, a irin tifa kai zan ce, a ɗaga tifan su zubo bulo ɗin, ko ɗaya ba zai fashe. Amma ƙasa ce. Su suke da irin wannan ilimin nasu. Na ji daɗin za su zo don su yi saboda mu mu koya. Cikin sauƙi sai kai gini nan da nan. Amma aka ce an soke. Su wannan har wala shi wani abu zai ce mini akwai mota da Iran take kera, akwai wata mota da take kera, ya ce tana sa diesel ne, yana ba sai ya ce in ka sha mai daga Lagos za ka kai Katsina baka sha mai ba, kuma diesel ne kuma mai arha. Ya ce za ka sai mota ɗin a biya lokacin yana gaya mun kuɗin motan, ya ce civil servant a Najeriya zai same ta, za ka shekara 3 ba abin da za ka yi ma motan illa ka zuba mai.
Komai ba za ka yi mata ba. Motan ƙiran Iran, su suke ƙera kayansu. Amma aka shirya da za su kawo waɗannan motoci ɗin da arha za a sami mota. A lokacin da yake gaya man mutum zai sai mota ɗin a kan naira ko 60,000 ne, ya ce za a sai mota a shekarun baya ne. Ya ce kaga ɗan ma'aikacin gwamnati da mai ya manta, wallahi Amerika ta ce a soke. To da takunkumin nan suke ma kansu komi, komi suke kera ma kansu. Suna da kishin wannan cewa duk abin da za su yi sai su kawar da na waje. Na je Iran farkon revolution din, taxi suna yi da marsandi ne, kuma komai na ƙasan waje ne a lokacin. Da na koma bayan wasu shekaru sun fara yin nasu wata mota ba ta da daɗi, ana ci mata Paykan, irin ƙiran daɗin nan wanda mu a nan akwai wata mota na san ba wani yaron da ya santa, sai dai wanda zai san wannan motar sai sa'ana, ana ce mata Zifahi. Tana nan wani bankararriya haka wakan tana yanzu in sai dai a ganta a gidan ajiyar tare da ita ce mota a nan. To sai yadda ka ga akwai wata mota ana ce mata Zifahi, in ka rubuta Zifahi ka ganta tana da wani kambori a gaba da baya. Wallahi suka dinga irin Paykan irin haka nan, sai ya zama ana nan ana nan sai da suka yi Paykan da bas da ƙaramin mota masu air condition masu daɗin hawa, su suke abinsu. Suka zo suna wata mota Samand, su ma shi ma suka yi ƙoƙarin su kawo a saya, har suka ba ƙasan Senegal, suka ba su motocin wajen guda 300 kyauta, wai su ga mota ɗin. Amerika ta ce kada ku sayi ko ɗaya. Nan ma Najeriya aka hana musu yi. Aka ta ko da faranti ko kafet, wannan darduma, darduman Iran ya fi darduman ko ina kyau a duniya. Su suka yi zara akan yin darduma tun a tarihi. Darduman su shi ana kai shi ko ina a duniya a sayar. Amma a Najeriya ma sai dai a shigo ta su moga an hana ciniki da Iran. A haka nan a takunkumin da aka kaba ma Iran, a haka nan Iran ta daure taimakanta komi. Masu sukan Iran, 'yan Iran da suke sukan Iran, haushin da suke in suna suka, wai da Allah dubi, a ce mutum abinci ma da arha, burodi suka fi ci. Su a wurinsu ɗan Iran in ka kawo abinci ka aje masa, in ka kawo abinci ka aje masa, in baka kawo burodi ba sai ya tsaya yana jiran ka. A shi a wurin shi in ba burodi ba abinci. To burodi na sana su iri-iri daban-daban, ba irin burodi ka ga wani shaye ne, wani dogo ne, wani mai gasu nan dai, kowane da sunansa. Wani ana gasa shi akan dutse ne, wani akan ƙarfe, wani akan gasu nan gasu. To shikenan. To sai wai masu suka, wai ya za a yi to mutum a ce wai burodi ya yi arha, to ya za a yi, wai suna suka ne, wai burodi ya cika. Saboda shi ba Irani in ka kawo mashi burodi in yayi sanyi ba zai ci ba, sai dai saniya ta ci. Sai dai saniya. Yana yin sanyi ba zai ci ba. Mai ɗumi ake kawo wanda aka yi da ɗumi-ɗumin shi daga gidan burodi, to shine ake ci. Yana yin sanyi sau na ya zama abincin shanu. To kuma makaranta tun daga firamare har jami'a ba a biyan kuɗin makaranta. Kuma ana ba da wurin kwana kyauta ne. To irin yadda suka yi makan, suka yi duk da takunkumin da aka musu, suka iya makan su kyautata rayuwar mutane. Rayuwar mutane mai suka sai dai ya zartsasa mai ma zai soka. To wai ba za a ga darajar ilimi a ce ba za ka biya ko kobo ba har ka je jami'a, wai suka ne mai suka yake. To ina ga muku inda abin ga muku natijoji da Iran ta samu. To babban natijar ta samu inda ta san cewa maƙiyanta suna son su yaƙe ta, ta yi masu shiri. Kun ga dai abin da ke faruwa yanzu ko? Ta yi raga-raga da ƙarfan ƙarfafa. Eh mana. Wannan abin alfahari ne ga dukkan al'ummar musulmi. Duk musulmi na murna da wannan. In ka ga mutum baya murna, sai ainihin kamar yadda na ga wani mutumin America ne ya rubuta a bayan t-shirt, ya sa shirt, t-shirt muke ce mata irin, a rigansa a baya sai ya rubutu. To sai yana tsallake shi sai aka ɗauki hoton. Abin da ya rubuta shine, masoya Trump, shugaban America kenan, masoya Trump guda biyu ne, gungu biyu ne. Ya ce na ɗaya billionaires, na biyu idiots.
In dai kana goyon bayan Iran, in kana goyon bayan Trump, in ma dai kai billionaire ne, billionaire don su suke cin gajiyan yaƙin, suke kwangilan safaran makamai da abubuwan da sojoji ke buƙata. Su billionaires lafiya lau, riba ma suke ci da yaƙin. To daga billionaire sai idiot. To in ka ji mutum yana goyon bayan America, na san nan ma billionaire guda nawa ne, sai dai taron bunch of idiots. Idan ko mutum si musulmi ne, sunansa munafik, idiot kawai. Yanzu duk al'umma, hatta mutanen America din suna goyon bayan Iran ne, suna jin daɗin inda ake muzanta girman kai irin na wa'annan mutane da sukan je ƙasashe su tursasa ƙasashe, su kashe miliyoyin mutane, su kwaso dukiyansu. To kuma yanzu Allah Ta'ala ya haɗa su da ƙarfin ƙarfafa, ƙarfin da ba su san akwai shi ba. Sun auna suka ce kwana 4 sun gama da ƙasar. Yau gashi an kwashe wata 4 cur, an shiga na biyar, kuma ba alaman nasara gare su. To kun ga wannan natijan bin tafarkin makarantar Imam Hussein ne na sadaukarwa. Su barazana suke yi, barazana suke da cewa za su kashe mutum. Su mutanen wannan al'umma suka bi suka ce, to ga mu duk cikanmu, ba wanda zai ja da baya, sai dai kuka kashe. Mun gwammace mutuwa da karama da a ce mun karɓi zilla, ba za mu taɓa miƙa muku waya ba. Wannan abin da Imam Hussein ya ce kenan, ba zai taɓa miƙa waya ba, ba haihata min nan zilla, ba dai mu miƙa waya ba. Wannan rashin miƙa wayan shine kuma wannan al'umman da ta biya makarantar da ta dage daram akan cewa ba dai a karɓi zilla ba. Su wayannan da suke ganin suna da ƙarfin tsiya, za su iya yi da ƙarfin tsiya, suna cewa abin mamaki, har yanzu ba su sadu da ba, ba su sai saranda ba, da cewa su yi saranda. Suka ce ina, wayannan mutanen duk cikansu albin alfaharinsu ne a kashe su, ba dai su yi saranda ba. To kuma su taimakon Allah ya nuna harbi irin na Allah Ta'ala, irin harbin da Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya yi a ranar Badar. Ya ɗibi tsakon kwani, ya dubi nahiyan makiya, ya harba, ba wani maƙiyi face tsakuwa ya faɗa a idonsa. Sai suka tsaya suna goge ido, masu sara na sara. Duk ƙasan da Manzo Allah ya watsa, duk ya shiga idanuwansu. Allah Ta'ala ya ce da shi, wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Wannan aya suna rubutawa a Iran, na rubuta a dukkan missile da suke aikawa, aiken nan da suke, sai ga an rubuta wannan ayan, wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Kuma sai an sami yara mahaddata sun karanta Alkur'ani, an sauke, sannan a ce to je ka, je ka wajen makiya. Sai ka ji daram. Haba, wani ya gwada ya yi mana, ya ce zai haka nan. Na wani ba zan faɗa muku sunan ba, wasu suka je suna yaƙi da bayin Allah, wai sai wasu ma, ba zan faɗi sunansu ba, wasu ma suka ɗauki wani tsawon, wai hasha, suka ci suka watsa wannan, suka watsa, suka faɗi abin da manzala Allah ya faɗa. To sai wani ya ce da su, wa ma ramaitum iz ramaitum walakinna shaytana rama. To shikenan, ba zan faɗi zuwa ne ba, kar a ce na zage su. Wanda duk ya gwada in ba yana tafarkin Allah ba ne, sai dai shaidan ya rami da raminsa. Amma rami da ramin Allah sai wanda yake bin makarantan Imamu Hussein, makarantan Amirul Mu'minin, makarantan Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi, makarantan Sahibul Asr waz Zaman, wanda yake gudanar da al'amarin a bayan fage, ba a ganinsa, amma shi ke gudanar da al'amarin. Shi ne Sultanul Asr, shi ne shugaba. Mutane sukan ta wayansu suka ce ba mu da shugaba, ba mu da shugaba, ba ku da shugaba dai. Mu muna da shugaba, shi yasa ba ku taɓa ganin mun damu da rashin shugaba ba. Yanzu bayan da suka kashe Sayyid Khamenei, wai sai suna cewa to ya aka yi har yanzu ba a ga magajinsa ba? Sai wani yake ce masu, ko ba ku san Shi'a ba.
Su babban shugaban nasu ma ba ganin shi suke ba, amma suna bin shi. To su ban san babban shugaban ba, ba wai baya ganuwa ba ne, akwai masu ganinsa. Akwai masu ganinsa, amma me abin da ya ce mana shine ya wanda ya da'awan mushahada kar ku amsa masa. Wanda duk ya zo ce na ga sahibar asura zamani ya ce ku yi kaza, to kar ka amsa masa, don ba gaskiya ba ne. Don ya riga ya gama, ya yi wannan, ya yi har da ya yi wakilai har guda huɗu wanda yake aikinsu su faɗi sako zuwa mabiyansa. Daga na bayan na huɗu ya ce to daga yanzu sai in shi ya bayyana da kansa, in an masa izini. To amma ana ganin sa, in wani ya gan shi ya ce masa kayi kaza, kai tsakanin shi da shi yana umartar shi, kamar yadda za mu gani a rubutun malamanmu. Akwai malamu cikin malamanmu za ka ga wannan ya ce shi wannan littafi da yake rubutawa ya ga sahibar asirin zamani ya ce masa ya rubuta. Ya ce ai na ko rubuta littafi kaza, ya ce eh a yanzu ka rubuta wani mai kama kaza mai kaza. Sheikh Saduq ya yi wannan maganan, kuma akwai littafinsa Al-Hisal, haka nan ya ce sanadiyan ganin sahibar asrar zamanin ya ɗauki alƙalami ya rubuta wannan littafi. Haka nan littafin Tamamin Ni'ima, shi ma ainihin duk ya umarce shi ne da ya rubuta. To kun ga sannan kuma in ma an yi kuskure shi yakan gyara. Saboda haka akwai shi ba ba shi ba, amma ba a ce mana wani zai ce mana ya ce a yi kaza ba, amma yana iya gaya ma wani abu sai a ga yayi kawai, illa iyaka. Saboda haka mu ba, me yasa kuka damu da ku ga sabon shugaba din? Suna tunanin ko za su kashe shi, don abin da suka iya kenan. Su taron su duwa har ma sahibar asfar zama sun ce za su kashe. Lokacin da suka shiga Iraq, wasu suna tambayan mutane, yaushe kuka ga Mahadi? An ce ana ganin sa, a ina kuka gan shi? Wai za su gan shi ne su kashe shi. To shi ba mai kasuwa ba ne. Har lokacin da Allah zai masa izini kuma sai addinin nan ya dawo daram, ya mallaki duniyar nan gaba ɗayanta. Wannan kuma na ganin alamomi ne, ya riga an riga an mana alkawari wannan da'awa nasu zai bazu, a mabiyansu za su tashi daga ƙaranci ya zuwa yawa, za su tashi daga ƙasƙanci zuwa ɗaukaka. Fara wurare ya ce a wa'adin ne na Allah ta'ala, sayaktharuhum min qilla ko ba'da qilla wa izzuhum ba'da dhilla. To mun ga ƙasƙanci, mun ga walakanci, amma yanzu muna ganin ɗaukaka da isa. Kuma da ba mu da yawa, amma yanzu muna yawa. To na san yan uwa a shekarun baya da kamar shekara 11 da suka wuce, gab da waƙen da muka yi mata suna da wannan dogon mugu. To ainihin an yi taro sai da suka yi mana barazanar cewa ba za a taɓa wannan 40 ɗin ba, in kuma an yi komai zai faru. Wato za suna niyan za su buɗe wuta a hanyar zuwa 40, in kuma har aka irin isowa Zariya to za su zo su buɗe wuta a kan mutane. To amma sun iya tada bam a kan hanyar tsakanin Kano da Zaria har ya sanadiyan shahadar mutum 21. To kuma an shigo gari sun kulle kullen, sun kulle kullen, amma Allah ta'ala bai yarda ba. Saboda haka an yi gagarumin taro. A cikin wannan taron ne nake cewa to wannan wa'annan mutanen da aka tada bom aka kashe mutum kamar 21 ɗin nan, to ainihin akwai mutum biyu da aka turo da bom, ɗaya ya tada nasa, ɗaya bai tada nasa ba, mun kama shi. To kuma ya gaya mana asalin yadda aka kama shi ma, an kama shi a Mubi garinsu. Ainihin aka je da shi aka yi musu training, aka sa musu wannan, aka ce musu je su tayar da wannan, in ba su tayar ba kuma za a nuna su, a tona musu asiri, a ce su yan Boko Haram ne aka kashe su. Saboda haka ɗaya ta da nasa, duka masu ake, ɗaya kuma bai tare ba. Shi mana bayani har na ce to in an zo 40, yanzu muna 40 ɗin Imam Hussein ne, in an zo 40 ɗin su wa'annan shahidan zan ba da bayani cikakke. Ashe sai suka kullu suka ce wannan 40 ko ba za ku yi shi ba, don za a tona asirin gwamnati, don su ne suka sa bam ɗin. To sai ne suka dira mana bayan kwana 9, bayan kwana 9 da yin 40.
Sai ga sun zo suka nuna su waye Boko Haram na sosai ɗin, sojoji ne suka zo suka yi ɓarna, suka yi kashe-kashe. To da tunanin cewa za su hana wannan 40 ɗin, to in ma sun hana, to amma dai me abinda suke gudu yana nan yana aukuwa. Yanzu ma sun mana wani abu. Da can duk lokacin da muke taro a Abuja sai su zo da bindigogi. Suka yi ta taimaka, muka yi musu kullum, muka ce muku ko ku yi harbi ko kada ku yi harbi, ba za mu fasa ba. To wannan karon sun yadda za mu iya yi a cikin garin Abuja, har ma sun ba mu filin da za mu yi a babban stadium na Abuja. Wannan taro namu a nan muka so mu yi. Jiya kawai da yamma sai suka aiko da Allah ya haƙuri, manya sun ce ba za a yi ba. Saboda haka ne muka kallafa muku zuwa nan tsakiyar Suleja. Mun san an sha wahalan tafiya sannan aka zo nan, don haka ma da yawa ma ba su san ba komi. Na san da yawan mutane da ainihin an yadda aka shirya tun asali da ainihin an ga taro babba. Ɗaya daga cikin kuma dalilin da suka fake da wa'insu dalilai daga manya ne daga can suka ce wai suna jin tsoro, wai 'yan siyasa za su zo su fake da mu su yi amfani da wannan. Wa'yansu 'yan siyasa kuma a'a, kuma ana jin tsoron ma za ku yi yawa. Ta za mu yi yawa, muna kuma ƙaruwa, kuma za mu yi yawan da wani bai isa ya hana mu ba. Dalilin da ya sa muka nemi muhalli har muka jira, saboda mun fi son mu yi cikin tsari. Da za mu iya shiga cikin garin Abuja zai kawo cikas ga tafiye-tafiyen motoci, musamman a rana mai kamar ta yau, ranar aiki. Duk komai zai dagule, hanyoyi za su tsaya cak, kun ba abin da muke buƙata kenan ba. Amma da sun ƙyale mu a wannan filin taro din, da za mu yi mu watse ma ba a san mun yi ba. Amma a wurin su ko ba wani dalili daidai ba son su gan mu ne, amma ganin mu sai an gan mu. Wannan mun ƙyale su mun zo nan, mun san kuma lalle an ba mutane wahala akan zuwa, kuma sun akwai wahaloli daban-daban da ake. Eh mana, an sha wahaloli, wasu ba sun kokoma. Akwai tafiya da a mota a wannan lokaci da wahalan gaske da muke a Zaria, yana da sauƙin wasu tattako su zo Zaria, ko da yake yanzu abubuwa na sun wayata na sha'anin tsananin mai, duk da muna da mai muke sai da mai, amma kuma mun mara tsadar mai. Iran da ake yakanta aka hana ta sai da mai, aka har yanzu mai yana nan baje-baje. A wani Ibo ma ya ɗauki hoto yana magana da harshen su na Ibo, ya ce duba ku gani, ya haska ainihin wajen sai da mai ɗin, ya ce duba ku gani, lita yana daidai da kwabo 88. Lita ɗaya bai kai naira 1 ba. Nawa ake sai da lita nan yanzu? 1,000 da nawa? Allah ya isa. A Iran bai kai naira 1 ba. Kuma suka sa wani, na ga ya sa wani clip ya ce to gashi kuna ganin Iran ana cewa ba, to suna da metro. Kuna san nan ba a tunanin ma a yi metro a Abuja ba, ya kamata kuma a yi. Shine jirgin ƙarƙashin ƙasa wanda za ka shiga can ƙarƙashin ƙasa ya bulle tashar da kake so ka je, sai ka takaro ka fito. To sai na ku gani yanzu gashi jirgin ƙarƙashin ƙasa a birnin Tehran, an rubuta digari kyauta. Kawai sai ka je ka wuce, ka shiga duk inda za ka shiga jirgi ka tafi kawai. A lokacin yaƙin nan ba ka biyan kuɗin jirgi sam, za ka shiga jirgi ne ka je inda za ka sauka. In kana da mota kuma mai bai kai lita bai kai naira 1 ba. Tuwo ko baje baje. Na taɓa faɗa ma 'yan wahala, shi na jin yau ya kai shekara ko 20, na ji ina tsammanin ya kai 20, sai ina gaya musu muna ƙwarbai nan, sai ina ga musu, sai na ga kowa ne ya buɗe baki ha. Na ce in ka je Iran ka shiga gidan sai da abinci, to abin da za ka faɗa irin nau'in naman da kake so ne, shi ne za ka biya. Amma ba a siyan shayi, ba a siyan burodi, ba a siyan shinkafa, ba a siyan ganye. Wannan ga sunan sai ka ɗiba kawai. Kai ka faɗi irin naman da kake so kawai shi kenan. Sai na ga mutane sai ha. Wai shinkafa ma ba a sayarwa, ana ɗiba ne kawai da ganye, ganye ga sunan iri-iri ka ɗiba.
Burodi ma haka, shayi ma haka, duk ba a siye. Ma wani ma ya kawo min ziyara a hotel, sai je ɗebo ganye da su mai da shayi, sai ya zo, wanda ya zo yana son ya ɗauki oda mai muke so, sai na faɗi irin abin da nake so, na ce ina son kifi ne. Sai ya ce kai kuma kake so? Ja ni wannan ya ishe shi, akai wannan baƙon mu ne, wannan ba na sayarwa ba ne, wannan kai ta ci. To shi kenan. To shi duk da wahalar nan da ake, duk da takunkumin da aka samu sannan nan daram wallahi. To kaga kenan muna ƙoƙarin nuna cewa to kun ga irin yadda ainihin muka koma a nan, ana tunanin wai mu za a tursasa mu ne, a ba mu ga mu nan komai tsadan tsiya, an mai da komai wahala, tafiya wahala, hanyoyi ba kyau. Kaga can ka je kaga hanyoyi nan ɓangaren shida, nan ɓangaren shida, kana ta tafiyan ka ba ruwanka da kowa a inda zaka. To nan ko gashi nan sai haɗurra yanzu haka ma saboda irin mugun hanya. Ranar Asabar ɗin da ta wuce da yake mun yi taron 25 ga watan Julai, wasu 'yan uwa suna komawa Malumfashi sun yi haɗarin mota, har wani ɗan uwa ɗaya Allah ya masa rasuwa, Allah ya rahamshe shi. Sannan kuma sai aka jiya kuma ainihin wa'yansu 'yan uwa suna zuwa nan a tsakanin gadan da ake ce ma gadan Jere, shi ma sun haɗari suka faɗa ruwa da aka da kan gara motan ta faɗa da su cikin kogi, alhali su mutum 10 ne. Nan ai nan take yanzu dai biyar suna kwance a asibiti. Cikin sauran biyar ɗin an ga gawan ɗaya, sauran hudun kuma har yanzu ba a gansu ba, ruwa ya tafi da su. Sun fito daga Udawa, hanya tsakanin hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari. Daga nan suka fito. Kuma dai yanzu dai muna fata Allah ya ji kan wanda suka rasu, don sauran hudun da ba a gansu ba, ba mu sani ba, ruwa ya tafi da su, za a tsince su da rai ko za a tsince su ba rai ba mu sani ba, amma ɗaya dai an same shi baya rai. To kuma dai haka nan kenan, wato saboda rashin kyawun hanya akan gamu da ibtila'i daban-daban daban-daban a ƙasar nan. Wannan wanda adadin mutane da hanya ke kashewa ba kaɗan ba ne. Na taɓa yin wata addu'a akan azzaluman ƙasar nan, na san ko ba su son wannan addu'a ɗin. Azzaluman wancan lokacin tun kafin waƙiya, na ce duk lokacin da wani ya mutu ko ya ji ciwo saboda haɗarin mota don hanya ba ta da kyau, saboda ya faɗa a rami ko kuma gargada, to ku kuka kashe shi. Duk lokacin da aka yi karo da mota an bata a hanya, sai ka ga mota ta mutu an bata a hanya ta tsaya, sai ka mutum ya ganta dam gaba da shi kawai sai ya faɗa. Kamar akwai wani ɗan uwa Rayyan, Allah ya rahamshe shi, ya fito ya zo hutu daga Iran, yana karatu a Qom. Ya zo da shi da matarsa da ɗansa, iyakan ya mai aure ba jimawa Allah ya ba shi haihuwa. Ya zo zai koma garinsu, ya sauka a Abuja, ya kama hanya zuwa garinsu a Kano, a kan hanya tsakanin Zaria da Kano, motarsu ta kuɗe ƙarƙashin wata mota matacce a hanya. Gaba ɗaya suka mutu, da direban da shi da matarsa da ɗan. Muka kawo su nan muka yi musu jana'iza a Zaria, muka rufe su a Darul Rahama. To sanadiyyar mota ɗin da yake tafiya, ainihin yana cikin tafiya tayan ta ya fita, kuma ga mota matacciya a gaban shi, sai ya je kutsa cikin matacciyar mota. Da a ce ba matacciyar mota, kila dai da sun jujjuya sun faɗi sun shiga gona. To amma ƙarƙashin matacciyar mota suka faɗa, ya zama sanadiyyar rasuwansu gaba ɗaya. Kuma shekara 10 da suka wuce ma, bayan an gama 25 ga watan Julai, su wa'insu 'yan wasu na komawa sun yi haɗari, wanda a lokacin Dr. Shu'aibu Musa ke tuƙa motar, a tare da shi akwai Malam Mika'il Abdullahi da Malam Haruna Yusufu Shalan da kuma Albinawi, wanda duk suka yi haɗari nan take. Mika'il Abdullahi da Haruna Yusuf Shalan Allah ya musu cikawa. Shi kuma Albinawi ya sami rauni. Shi ma haka zalika, shi ma wanda ya sami rauni mafi sauƙi shine Dr. Shu'aibu Musa, wanda kuma Allah ya masa rasuwa 'yan shekarun baya, Allah ya rahamshe shi gaba. To kun ga irin wa'annan kenan sanadiyan ko lalacewar mota kajaga da muke da shi, wanda yake mun isa mu kera mota da kanmu, ba mu sai kajagogi sai bature ya hau yayar sannan a kawo mana kayan juji, sannan nan ɗan gata ya samu. Su ko billionaires, wanda suke billionaires, su suna odan sababbin motoci ne a kawo musu a kwantena.
Ba abin da ya dame su. Kuma inda suna tunanin lalacewan hanya, ba su tunanin su bi lalacewan hanya, sai su yi tunanin su hau jirgin sama. In ba jirgin sama, su shiga charter, mutum ya buga waya a kawo masa jirgi ya je har ƙauyensu ya sauka. Ba abin da ya dame su. Kamar yadda wannan mai cewa daga magoya bayan Trump mutum biyu ne, da billionaire da idiots. To haka ma magoya bayan mahukuntan ƙasar nan. In kai ba, na san billionaires ba su da yawa nan, bari in ce miliyoniyoyi. Duk da yawan mummunan duk daga Sodomonia sai Andromonia. A to, daga billionaire sai idiot. Don su ba suna goyon bayan su Trump ne, abin da Trump ya gaya musu shi suke yi. To kaga irin lalacewan duk waɗanda suka mutu a asibiti sakamakon rashin magani, ku su kuka kashe ku. Duk lokacin da yaro haziki wanda zai iya karatu ya rasa samun makaranta saboda babansa ba zai iya biyan kuɗin makaranta ba, ku kuka hana shi karatu. Duk wanda ya kammala karatu ya zauna ba aiki, ku kuka hana shi aiki. A domin a da can ana rububi ne. Ni lokacin da na yi makaranta shekara 40 da 40 ne ma zan ce ko 50 kenan, 50 da 76 na shiga makaranta jami'a. Shekara nawa kenan da yawa yanzu? 50 cur. To lokacin mu muna makaranta a saba'inoni zuwa ake ana neman mu aiki. Musamman ni da na karanta economics, bankuna suna zuwa ne, ka zo da ana ba da level 8 ne gwamnati ke, zan baka level 09. Wani ce kai zan baka level 10, wasu zan baka level 11 in ka zo. Ana ribibin mu ne muna makaranta. Ana jira ne kana gama makaranta ga aiki, sai inda ka ga dama ka aiki. Yanzu sai mutum ya kammala makaranta ya zaman kashe wando. Alhali yana da haƙƙi a dukiyan ƙasa. Ƙasa na da arzikin da za ta ba kowa aiki a ƙasar nan, amma ba za ta yi ba. Na taɓa ganin wani minista na wata ƙasa yana cewa yanzu haka a ƙasar nan akwai yara 'yan nursery guda dubu kaza. Kaga nan da shekara 25  'yan nursery ɗin nan za su kammala jami'a. Saboda haka dole nan da shekara 25 za mu samar da aiki kimanin adadin wa'annan yara. Yanzu suna tunanin aiki ne da za a samu. Sun san adadin yaran da suke nursery yanzu, sun san adadin yaran da suke firamare a ƙasansu. Nan inda za ka je ka tambayi ministan ilimi, nawa ne ɗaliban jami'a a nan ƙasar? Wetin concern me? Ba abin da ya dame shi. Zai kai mishi, how many university una get am? Me, I no know. Kila ko makaranta mai bai haka aka ɗauko shi, wawan aka aje shi. Amma an taɓa yin wani ministan ilimi aka ce, eh, to kaga 5 plus 4, to kaga 12 kenan ko? Wai shine ministan ilimi a ƙasar nan. A ƙasar nan. Irin ƙasar da muke zaune a ciki kenan. Su ba su ma, kuma ba ma ministan ilimi ba, da za ka tambayi ministan ayyuka, don akwai employment. Ka tambaye shi minista ko minister of labor, ka ce waɗanda suka za su kammala jami'a a ƙasar nan bana mutum nawa ne? Sai ce bai sani ba. Na tuna lokacin muna makaranta, akwai lokacin da wasu ke nema a wani rigima a nan jami'a, har muka yi mitin da wasu, su suka ce yadda za a yi mai ma gwamnatin nan barazana ne, in ba ta yi kaza ba, to za mu yi ƙaurace ma aji. In muka ƙaurace ma aji, duk gaba ɗayan shekaran za a rasa, za su rasa ma'aikata, ba su yadda ba. Saboda lokacin suna son ma'aikata, lallashin mu ake yi, kar mu yi rigima. Yanzu ko ɗalibin ya rigima, ha, kai ta dai, waye ma ya damu da kai? In ma ba tura maka ɗan sanda ya ɗambara maka harsashi ba. Ka gani? To kun gani, ina ba ku bayani ne cewa irin yadda muka koma kenan, amma haka nan ba zai dawwama ba. Ba fa zai dawwama ba. Ba fa zai dawwama ba. Ku bar ganin muna, kuna ganin mu ba mu da yawa yanzu. To fa muna wakiltar dukkanin al'umma nan ne. Kuma da sannu za ku ga al'umman insha Allah duk tare da mu. Kuma insha Allah wannan alƙawari ne na Allah, tabbatar addinin nan daram dam dam dam.
Ma ya tabbata insha Allah rabbi. Muna ba da haƙuri kan wahaloli da aka sha na zuwa da koma. Muna fata Allah ta'ala ya koma da kowa gida lafiya. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mu, ya kuma nuna mana na shekara masu mai zuwa da na shekaru masu zuwa cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum.
Sauran maƙiyan kamar yadda kuka ga bayan dan adalin da wanda suka gabace mu.
Mu salati goma goma ga annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. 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 Allahumma salli ala Muhammad wa ala Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa nabiyyika wa habibika wa khiratika min khalqika wa muballigh risalatika afdala wa akmala wa ajmala wa anma wa akthara wa atyaba wa azka ma sallaita wa rahimta wa barakta wa tarhamta wa mananta ala ahadin min anbiya'ika wa rusulika wa malaikatika wa ala ahadin min ahli al-karamati indaka. Allahumma salli ala Ali amir al-mu'minin wa wasi rasul rabbil alamin. وصل اللهم على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة، وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين وسيد الساجدين، ومحمد بن علي باقر علم الأولين والآخرين، وجعفر بن محمد الصادق الأمين، وموسى بن جعفر الكاظم الحليم، وعلي بن موسى الرضا المرتضى، ومحمد بن علي الجواد التقي الجواد، وعلي بن محمد النقي الهادي، والحسن بن علي الزكي العسكري، والحجة بن الحسن القائم المهدي الإمام المنتظر. اللهم صل عليهم وعلى ذريتهم البررة. اللهم صل على ملائكتك المقربين وأنبيائك والصديقين وأولي العزم من المرسلين الذين أوذوا في جنبك وجاهدوا فيك حق جهادك وقاموا بأمرك ووحدوك وعبدوك حتى أتاهم اليقين. اللهم عليك بأعدائنا من الصهاينة والأمريكان والإنكليز والفرنسيين وسائر استكبار العالم، فإنهم لا يعجزونك. اللهم قنا شرورهم واردد كيدهم في نحورهم وحل بيننا وبينهم واكفنا إياهم بما شئت وكيف شئت وأنى شئت بحولك وقوتك وقدرتك وعظمتك وعزتك وجبروتك وانتقامك يا عزيز يا جبار يا قهار يا متكبر يا منتقم يا منتقم يا منتقم، إنك عزيز ذو انتقام. اللهم عجل الفرج لمحمد وآل محمد. اللهم طبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kama da ardu Karbala.
Ya Rabbul Ula, kai mani tallafi, kar da kau da ni, kai ne Zuljalal, kuma kai ne Mujib, sake shigar da ni. A Iran Karbala, an kashe Al-Hussein, Nurul Muminin, yau gashi an kuma a jinin Fadima, yau gashi an kuma a jinin Fadima, lalle su an dira kamar a Karbala, lalle su an dira kamar a Karbala.
Maulaya Zakzaki, kwafin Imam Hussein, lalle su ta yi kama da ardu Karbala, lalle su ta yi kama da ardu Karbala.
An karkashe maza, mata da kankana, har ma da jinjiri. An kona 'yan uwa, an binne wasu da rai, ya faru zahiri. Husainu zamani, an harbi ko'ina, Mu sanya nazari, burin su kisa gundan muhaddasa, burin su kisa gundan muhaddasa. Jikokin Yazid sun sace Karbala, jikokin Yazid